اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
Kamar yadda aka sani, yau ranar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, kuma babban abin da aka fi so a wannan rana shine daga sauti da salatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ya kamata a ƙara daga sauti domin salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah ka shaida, muna roƙon Allah ya shaida, mala'ikun Allah su shaida, wannan wuri da nake tsaye a wurin da shaida cewa muna son manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan tattaki da muka yi tun daga wani waje zuwa wani wajen domin nuna murna da ranar da aka haifi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zama yana daga cikin abin da za a rubuta a kyawawan ayyukanmu wanda Allah da manzon Allah da Ahlul Baiti ba za su manta ba. A ce mutum ya tashi daga wani wajen ya taka da kafar shi a zafin rana ba don komai ba don nuna ƙauna da soyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne wanda tabbas muna fatan ya amfana da mu ranar kiyama.
Ina zuwa, ina zuwa.
A san manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da alamomi da yawa. Daga cikin alamomin san manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine akwai mutum yayi wani aiki domin nuna yana son manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan aikin kuma wani lokaci zai iya zama aikin da aka saba da shi a matsayin ibada, kamar azumi, wanda ya tabbata a waɗansu ruwayoyi cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana azumin waɗansu ranaku, wanda da aka tambaye shi sai ya ce ranar da aka haife ni. Kaga waɗannan al'ummar da suke da wannan ruwayar su ma sun tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nuna murna domin ranar da aka haife shi. Sannan Allah maɗaukin sarki da kanshi yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Ka gaya musu da falalan Allah da rahama shi ne ya kamata a ce suna farin ciki. Kuma tabbas manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kowa ya sani rahama ne ga al'umma, wanda Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma wannan tattaki da muka yi a irin wannan rana zai zama sako ne ga duniya al'ummar musulmi cewa murnar haihuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta shahara a wajen al'ummar musulmi a ranaku guda biyu, ma'ana ranar da aka haife shi. Waɗansu al'umma suna cewa ranar 12 ga wata, waɗansu al'umma suna cewa ranar 17 ga wata, waɗansu ruwayoyin ma suna nuna wani watan ba Rabi'u Awwal ba, amma kuma abin da ya fi shahara shine watan Rabi'u Awwal. Waɗansu al'umma musulmi su ce 12, mabiya makaranta Ahlul Bait alaihi salam su kuma suka tafi akan cewa ranar 17 ga wata ne. Wannan tafiya tamu da muka yi ya nuna ma al'umma cewa ranar 17 ga wata akwai waɗanda suke tare da wannan ruwayar da take nuna 17 ga wata aka haifi manzo, shi ya sama suka fito suka yi wannan tattaki na maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka za mu iya cewa ko iya wannan muka takaitu da shi a irin wannan rana ta maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin nuna farin cikin mu, kamar yadda Alkur'ani yake cewa da irin rahama ta Ubangiji ne ya kamata a yi farin ciki. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan tattaki namu ya sa shi a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Sannan kuma muna godiya da jinjina ga Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, wanda ba dan samuwar shi a cikin mu ba, ba dan rahamar da Allah.